Yin magana ga mai gabatarwa domin ci gaba da program da aka soma.
Muna godiya gwargwado manyan baki mai iyayen gida da sauran manyan baki suna zo da wurin kun gani ne gwargwado gudun mota da ɗalibai suka bamu a wannan wuri. Muna muna fada zuwa Malam Muhammad Sani Malami kamar sabon birnin Sokoto wanda yake tuni yana a wannan wuri. Haka ma akwai Chief Imam Sultan Muhammad Bello Tayar da kuma wanda yake shine wakilin AIG. Sannan akwai Malam Mahi Ibrahim na abinci mai ba mu Sultan, dukan kuma kana muka barka da zuwa. Da Malam Bashar Sani. To Malam Bashar Sani dan Tudu Sokoto shi ma Allah ya kaddare shi da zuwa. Malam Bashar Ahmad Sani dan Tudu. Babu da Sani dan Tudu? Kawai Malam Bashar Ahmad Sani mana ma barka da zuwa. Sannan ka san ne muna da tare da Barista Sani Abubakar Madakin wannan wanda ya ba da gudunmawarsa ƙwarin da gaske ga wannan makaranta, kuma insha Allah za a ga irin gudunmawar da ya bayar. To za mu gayyaci shugaban wannan makaranta Malam Ahmad Yusuf domin ya gabatar da jawabinsa. Akan muka.
Har ma ya kasance yau ga duniya a yi ƙididdiga a gane cewa duka faɗin ƙasashen duniya ƙasar da aka fi haddan Alƙur'ani ga baki ɗaya, wanda mun san akwai irin ƙasashen su Saudi Arabia, akwai irin su Egypt, akwai manya-manyan ƙasashe ga sunan na musulmi, akwai irin ƙasar Indonesia wadda ta fi kowa, ta fi kowace ƙasa yawan musulmi. Amma kuma wannan ƙididdigar ta bayar da cewa mutanen Najeriya mun fi kowa faɗin duniya mahaddata Alƙur'ani da kuma yawan karatu Alƙur'ani. Babu shakka wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. To kuma wannan al'amari yana samuwa ne ta yadda malamai suka jajirce, suka yi tsaye dare da rana wajen karantar da wannan Alƙur'ani. Dare da rana idan muka dibi islamiyoyi za mu ga ga malamai nan aiki suke ta yi. Waɗannan ɗalibai su yi karatu su gama, wasu su maye musu, wasu su yi, wasu su maye musu. To su kuma waɗannan malaman bai yiwa su ci gaba da irin wannan jajirtaccen aikin face akwai ƙarfafawa ta al'umma, wanda su mutane ne, suna ci, suna sha, suna kuma sauran buƙatoci na ɗan adam. Sa'annan makarantun nan, kamar yadda muka sani, duk inda ka tara 'yan adam mutum ɗaya, biyu, uku, to akwai buƙata irin wannan gurin. Kamar yadda shugaban makaranta yake bayani, akwai buƙatoci da dama cikin wannan makarantar, wanda ya zama wajibi kanmu da mu tsayu mu ga cewa mun riƙa taimakawa lokaci bayan lokaci ga irin wannan aikin mai albarka. Akwai magajina, ɗan uwana, Madakin Sokoto na yanzu, Barista Sani Abubakar, wanda mun ga irin ƙoƙarin da ya yi, mun ga irin hall ɗin da ya gina. To ya kamata a ce gabanin tashi wannan taron an samu mutane sun ɗauki ayyuka daban-daban, irin su janareta na makaranta da sauransu, ga kuma albashi da welfare ta malaman. Ya kamata a ce a yi wannan. To haka ina kira ga masu hannu da shuni, taimakon da kake ma addinin Allah bai yawa, kada ka kasa, kada kuma ka ji cewa na bayar jiya ba zan bayar yau ba. Don haka don Allah kowa ya zara damtse a yi yau, sannan kuma a ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Saboda ma ina kan hanya, akwai ɗaura auren da muka fito kuma za mu koma wani ɗaura aure yanzu haka. Zan takaita a nan. Zan ambaci dai ɗan wani goro wanda ni ma kaina zan bayar a madadina da sauran iyayena da sauransu dai da al'ummar musulmi. Za a zo a karɓi kuɗi naira 100,000 ga hannuna insha Allah ta'ala. Allah ya sa albarka ga wannan aiki.
Wani Bilal Umar. Yawa kuma mai bi mai, mai bi mai. A wani mai bi mai. Mai bi mai shi, mai bi mai shi. Wani? Gidan mutaka. Yawa kusa. Sai a kuma. Salman Hussein. Salman Hussein. Bismillah. Jazakallahu khairan. Allah ya saka da lafiya. Ana godiya ga mu. Maryam Bello, Maryam Bello, ka zo da baya. Ina da ruwa. Ina Maryam Bello. Hafsat Bello. Hafsat Bello. Da Maryam Bello. Sai ne da Bello.